In dai har ka sake ka san da cewa ka buɗe account ɗinka na social media da irin wannan username ɗin, to gaskiya kana cikin matuƙar hatsari, domin kana da cikin risk wanda ya zama cewa mutane za a iya hacking ɗin wannan account ɗin. Ka ba da dama a yi hacking ɗin wannan account ɗinka in dai har ka buɗe shi ta wannan hanya. Dan uwa, idan wannan farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun haka. Manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Wannan na zo ne nusar da ku akan wani kuskure da na gani cewa duk wanda suke buɗe account a TikTok suna yin irin wannan, suna aikata wannan babban kuskuren. Mutum yana saka bidiyo akan TikTok, amma dai bai san da cewa ba ya yi kuskure ya aikata wannan babban kuskuren ba. Dan uwa, ka biyo domin fahimce muku wannan wani abu ne. Duk lokacin da mutum ya kasance cewa ya zai buɗe account, zai je ya buɗe wannan account ɗin da kansa ne ba tare da ya bi masaniya ga yanda ake buɗe wannan account ɗin ba. Zai je ne kawai ce zai buɗe, kawai ya connecting da Gmail ɗinsa, ya connecting kawai komai ya saka yes yes yes, kawai ya bura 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 ya wuce, shikenan ya riga ya buɗe shi, ya riga ya buɗe account a TikTok. Zai iya liking, zai iya yi wa mutum comment da dai sauransu, sannan zai iya yi tura mutum message da dai sauransu. To dan uwa, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan tun daga farko har ƙarshe, abin da ya dace a ce ka yi duk lokacin da ya kasance cewa ka buɗe account a social media. Akwai waɗanda na gani cewa sun buɗe account a social media, amma dai babban matsalar su ita ce nan username da ya kasance na wannan username da kuma name da ya kasance na wannan account din. Za a gani wannan Gmail din da suka buɗe wannan account din da shi, to da shi suka yi amfani suka buɗe wannan, da shi suka yi amfani wajen sa shi a ɓangaren username. Wa'inda kuma sannan ba su kula da ce sun bi ka'idar yanda abin yake, da ba za su yi wannan kuskuren ba. Ya kamata a ce ka riƙa bin ka'idan yanda abu yake, saboda kar ka yi kuskure, ka zaɓi username ba tare da kai yi maka automatic ya maka using da Gmail ɗin da kake amfani da shi ba. Amma sau tari Gmail ɗin da mutane suka buɗe wannan account ɗin da shi, to sai a saka musu yi username, kuma sannan ba za su je su gyara ba, ko kuma su canza saka wani suna, ko kuma saka asalin sunan su. Kuma sannan sai gani suna saka bidiyo a haka, kuma sannan aikin su bidiyon su yana ƙara kankama, yana mutane da yawa suna kallon bidiyoyin su, amma dai a username ɗin su Gmail ɗin su ne. A username zaka cikakken Gmail ɗin su akan username ɗin su. Dan uwa, ya kamata a ce ka kula da wannan, babban matsala ce wanda ya kamata a ce ka kula da ita. Dan uwa, ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa.